Kotu ta yanke hukuncin kisa akan wanda ya kashe jariri a Kano. Menene hukuncin kallon tsiraicin mace kafin aure? Maganar kallon tsiraicin mace kafin aure wata magana ce mai matuƙar muhimmanci kuma babbar magana ce a addini, wadda ya kamata duk mai hankali, namiji ne ko mace, ya fahimci inda maganar ta dosa da kuma abin da ake nufi a maganar. Tun ba yau ba, wato tun shekaru aru-aru da suka gabata, manyan malaman addini sun sha yin maganganu da ra'ayoyi mabambanta akan wannan magana ta kallon tsiraicin mace kafin aure, wanda wasu malaman a fahimtarsu suke ganin cewa ya kamata idan mutum zai auri mace, to matar nan ta fito masa tsirara ya kalle ta gaba da baya, daga nan ya ga komai na tsarin halittarta, sai kuma ya yanke shawara shin yana son ta ko kuwa yanzu baya son ta da ya ganta. Duk wannan malaman sun ce ba laifi ba ne, ba a kuma saɓa wa Allah ba, har ma kuma suka ƙara da cewa bayan ya ga tsiraicin matar, idan ya ga ba ta yi masa ba, ba laifi ba ne ya fito ya faɗa cewa baya son ta, ba ta yi masa ba. Ɗaya ɓangaren malaman kuma da suka sa ƙafa suka yi fatali da wannan fatawa, sun fara kafa hujjarsu ne da cewa yanzu idan mutum ya zo ya ga tsiraicin mace sai kuma ya ga ba ta yi masa ba ya fasa aurenta. Daga baya wani shi ma ya zo ya ga tsiraicinta, shi ma ya ga ba ta yi masa ba ya fasa aurenta. Haka zalika daga baya wani ya ƙara zuwa, shi ma ya ga tsiraicinta, ya ga kuma ba ta yi masa ba. To mutum nawa ne kenan za su ga tsiraicinta kafin ta samu wanda zai aure ta? Tabbas akwai duba a wannan maganar, wato a fahimtar ɗaya ɓangaren malaman kenan. Kamar dai yadda aka sani, saɓanin fahimta wani abu ne mai asali a addini, wato abu ne sananne wanda yake faruwa tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai iya fahimtar abu fari ne, wani kuma fahimci wannan abin a matsayin baƙi. Wannan tun ba yanzu ba ana yi, kuma har yanzu ana yi. Don haka yanzu ma dai batun cewa matar da zaka aura ya kamata ta fito ka ganta tsirara haihuwar uwarta, an samu saɓani tsakanin malaman wannan zamanin, inda wani fitaccen malamin ɗariƙa wato Sheikh Nazifi Alkarmawi yake ganin cewa ai tabbas ya kamata matar da zaka aura ta fito tsirara haihuwar uwarta, ka yi mata kallo gaba da baya, ka gani shin za ta yi ko kuwa ba za ta yi ba. Amma kafin nan bari mu ji wannan maganar daga bakin babban malamin salaf wato marigayi Sheikh Albani Zaria.
To ita kuma fa in ta tashi fitowa akwai wani kuskure da ake, wannan kuskuren kuma yana faruwa cikin mu ne mu da ke cewa ahlus sunna, shine ka je ganin ya wai kuma sai ta fito da hijabi da niqabi da safa hannu da ta kafa. A'a, ba haka ake ba, ahlus sunna ku gyara. Ya ga yarka ya ce yana so, kullum tana wucewa da hijabi da niqabi, dama bai taba ganin ta ba saboda nagarta halayen ya gani, ga hijabi ga zuwa islamiyya, don haka bai sanya take ba. Sai ya nemi izini zai zo ya ganta. To in zai zo ya ganta kana zaune a wurin ko uwarta na zaune ko wani muharraminta, to a ran nan fa ba hijabi za ta sawo ba, ran nan ba safa, ran nan ba niqabi, sai ta yi gayu, amma ba gayu gayu irin na arna ba. Yawwa, don so ake ya ganta ya ga abin da zai ja hankalin shi don ya aure ta.
Kamar dai yadda kuka ji daga bakin babban malamin salafiyya wato marigayi Sheikh Albani Zaria cewa eh tabbas duk matar da aka ce za ka aure ta, to tun kafin ka aure ta ya kamata ka ganta ba tare da hijabi ko safar hannu ko kuma ta rufe fuskarta ba. A'a, sai dai Sheikh Albani ya ce amma kuma ba tsirara za ta fito ka ganta ba, wannan haramun ne. Kawai dai za ka ganta da tufafi a jikinta daidai misali. To amma bari ku ji abin da babban malamin addini ɓangaren ɗariƙa wato Sheikh Nazifi Alkarmawi ya faɗa, wanda a ƙarshen maganarsa za ku fahimci inda ya dosa da kuma matsayarsa akan wannan magana.
Shiga wani yanayi kuma wani abu ya faru, kuma abin da aka sa a yi haka dan shi babu shi. Saboda muhimmancin aure ne aka ce a yi abin da ba a ma halatta ba aka halatta a yi ba. Shehu Halilu ya ce wa halallahu ma hata nazarul farji ba, in ka zo aure ya halatta. To yanzu ka ba wa yaro wannan daman me kake nufi? Abin sai a shiga wani wadi, an gani, ya ga fuskarta, ya ga tafin hannunta, ya taba, ya dan tsaya can gefe ta buɗe farjin ya leƙa ya gani, eh wannan zai yi.
Amma malam, Allah ya ji kan malam, ya ce to sai bayan an ɗaura aure. A malam ne ya ce a halala ma hatta nazarul farji, ya ce a ba da al'agadi. An kulla aure, ma'ana sun tafi gidansu can kuma su je can su abin da za su yi halatta. Amma gundarin nassin yana nufin wajen neman aure ne, don kar a yi je ka dawo ko a yi ƙirga aure. Inda mun je kaulu za a ji ana.
Na fahimci da wato duk abin da ake wari ba a san a shiga a fito.
Malamin addini Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami babban malami ne a addinin Musulunci, wanda kuma yake da fahimta irin ta malamin farko da muka saka muku a wannan labarin, wato marigayi Sheikh Albani Zaria. Wato dai Sheikh Pantami da marigayi Sheikh Albani Zaria suna da fahimta iri ɗaya irin ta Salaf, wato waɗanda suke fahimta iri ɗaya da Izala. Don haka a ƙarshe bari ku ji abin da Sheikh Pantami ya faɗa akan wannan babbar magana ta kallon tsiraicin mace kafin aure.
Idan tambayar da aka karanta yanzu ta fito fili, shine yana niyyar yin aure na mace kuma yake ganin ya halatta ya kalli tsiraicinta gabanin ya aure ta. Kalmar tsiraici ta yi nauyi.
Allahu akbar.
Akwai hadisi a cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadisi na kissan Jabir radiyallahu an. Hadisin iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, hadisi na 1832, ya bayyana me ya halatta mutum ya kalla a jikin mace in zai aure da abin da bai halatta ba. Dogaro da wannan hadisi da kuma sharha na malamai kamar Ibnu Qudama alaihi rahmatullah a cikin littafin sannan mai albarka mai matuƙar muhimmanci na Almughni, a volume na 7, ya yi magana akan wannan matsaloli din, musamman namba na 444 zuwa 445, akan hukuncin malamai na abin da ya halatta mutum ya gani a jikin mace gabanin aure da abin da shari'a ba ta yadda ya gani ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Hadisi na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu cewa yayi: idza khataba ahadukum ra'a fa in istata'a an yanzura ila ma yad'u ila nikahihi falyaf'al. Ma'anan hadisin shine idan ɗayan ku ya nemi mace sai ya samu iko, ba a ce tilas ba, sai ya samu iko na ya kalli abin da a jikinta zai iya jansa zuwa ga aurenta, to ya aikata haka. In ya samu iko na ya ga abin da zai ja shi zuwa ga aurenta, sai ya ce falyaf'al. Wannan ya sa don a fahimci ma'anan hadisin, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ke cewa na tashi yin aure, ina son wata yarinya karama, ka iya cewa mace budurwa. Ya ce sai na yi ta dabarar na ganta ba ta san na ganta ba. Da wannan malamai suka ce ya halatta in akwai da za ka saci kallonta ba ta sani ba ka kalle ta. Ya ce sai na yi dabara, ina yawan zuwa ina leƙa ta, ina kallonta, ba ta san ina ganinta ba, in za ta shiga gida ko in za ta fita ko in tana wani wanke-wanke ko shara. Ya ce sai yana kallonta. Kaga wannan ke bayyana maka ina ya halatta ka kalla, shine tana wanke-wanke ko tana shara. Ai ana sanya kaya iya gwargwadon na kamala, amma kuma ba a cika sanya hijabi ko abin da ya kama da haka ba. A kishe wannan kuma yake bayyana aje a leƙa ta a banɗaki tana wanka haramun ne, don ya takaita abun zuwa ga abun da take a fili wanda jama'a na wulgawa, ko a tsakiyar gida tana shara ko tana wanke-wanke ko abin da ya kama da haka. Ya ce har Allah ya taimake ni sai na ga abin da ya ja ni zuwa ga aurenta, kuma sai na aure ta. Wannan ya sa malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi. Dukkan masabobin nan guda huɗu da suka shahara masu albarka suna da maganganu a kai. In muka ɗauki masabar Malikiya wanda ta fi shahara a wurarenmu, a fahimtar Malikiya mutum zai iya kallon fiskarta gaba ɗaya, zai iya kallon tafin hannuwanta, sannan in ya samu iko zai iya ganin tsintsiyar hannunta. Sun ce za ka iya ganin fiska da hannu da tsintsiyar hannu. A kenan ya halatta a tana wanke-wanke da riga mai gajeren hannu sai ka ga tsintsiyar hannun. Amfanin ganin fiska shi yake ba da saƙon yaya kyanta yake, saboda fuska ta fi bayyana kyau. Sai kuma tsintsiyar hannun shi zai bayyana maka shin mai ƙiba ce ko siririya ne.
Mun fahimci wannan da kyau? A nan ake gane kaurin mace, mai kiba ce ko siririya. Tsawonta kuma baka buƙata, saboda ko a cikin hijabi take kana iya gane tsawon. So dama abin da ake so a gane kyan da kuma da launin fatan, sannan da kaurin ko siraranta. So fiska da hannu da tsintsiyar hannu, Malikiya suka ce wannan ya isa. Tsawonta kuma kana iya gane a cikin kowane kaya take. In muka ɗauki Shafi'iyya, su suna da fahimta ya halatta mutum zai iya kallonta ba tare da ta saka hijabi a jikinta ba, shine kamar ta saka riga da zani ko ta saka doguwar riga.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata babbar kotu a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Ya'u, ta yanke wa wani bawan Allah mai suna Abubakar Alhaji Sabo hukuncin kisa ta hanyar rataya, bayan ta same sa da laifin kashe jariri ɗanye shakaf, wato sabuwar haihuwa, wanda kuma jaririn ɗan shi ne, ɗan cikinsa. Sai dai ya haifi jaririn ne ta hanyar haramun, wato sun haifi jaririn ne shi da budurwarsa, ko kuma a ce shi da karuwarsa. Gwamnatin jihar Kano ce dai da kanta ta maka wannan bawan Allah, wato Abubakar Alhaji Sabo, a gaban kotu, bayan gwamnatin ta zarge sa da aikata wannan ɗanyen aikin na kashe jariri, wanda rahotanni suka ce ya yi niyyar kashe jaririn ne wanda suka haifa shi da budurwarsa ta hanyar haramun, wato ta hanyar karuwanci, bayan budurwar tasa ko kuma karuwar tasa ta ƙi bin umarninsa, shi ne kawai yanke hukuncin kashe jaririn. A lokacin shari'ar, Barista Safiya Yalwati Yahaya, wato mai gabatar da ƙara, a lokacin gabatar da ƙarar tata ta gabatar da shaidu uku, yayin da wanda ake zargi, wato Abubakar Alhaji Sabo, ya yi tsalle ya dire, ya ce wannan zargi da ake masa kwata-kwata ba gaskiya ba ne, wanda daga ƙarshe bayan dogon nazari da tambayoyi da kuma bin ƙwaƙwaf da kotun ta yi, ta same shi da aikata wannan laifi na kisan jaririn, wanda a nan take ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.